إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukaki wanda ake kira da Aga Islamic Center, wanda yau muke 29 ga watan Zulhijja shekara 1442 hijira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya zo daidai da 8 ga watan 8 shekara 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau rana ne da muke karatun wannan littafi na Hikbatun Minat Tarikh, wanda muna karatu ne cikin babuka da suke zuwa dangane da abun da ya shafi muhimman abubuwa da suka faru a khalifancin Sayyidina Abubakar, wanda a satin da ya gabata mun karanta yadda Sayyidina Abubakarin ya kawo ƙarshen wanda ake kira Aswadul Ansi, sannan kuma ya kawo ƙarshen Tulaihatul Asadi, wanda dukkaninsu suka yi da'awan annabta kuma suka nemi hana musulmai bin musulunci, suka nemi lallai sai dai su bi su. Hakanan mun karanta yadda ya ƙare da Asadu wa Ghatfan, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan abin da ya faru da Sajahi wa Banu Tamimin. Sajah wata mata ce wacce ita ma ta yi da'awar annabta a cikin kabilar Banu Tamim, wanda ita wannan mata tarihi ya nuna cewa da ita nasara ce, bi ma'ana Christian. Daga baya ta yi da'awar annabta, ta kuma samu waɗanda suka goya mata baya akan wannan da'awa nata, ta yi amfani da runduna sojojinta domin yaƙar waɗanda ba su bi ta ba. Sannan zai kawo muna gwargwado yadda shi ma Sayyidina Abubakarin shine ya daƙile al'amarin ta ya kawo ƙarshen shi. Yake cewa kanat Banu Tamimin qad ikhtalafat ara'uhum. Su wayannan kabila da ake kira Banu Tamim, ya ce ra'ayoyukansu ya bambanta bayan manzo Allah sallama ayyama ridda, kwanakin da ake kiransu kwanakin da wasu suka yi ridda a cikinsu. Faminhum man irtadda, cikin Banu Tamim akwai wanda suka yi ridda suka bar musulunci. Wa minhum man mana'a zakata, akwai wanda kuma suna ikrarin suna na a musulunci amma sun ce ba za su bayar da zakka ba. Wa minhum man baqiya Alal islam, cikinsu akwai wanda kuma suka zauna a musuluncinsu, ba su yi ridda ba, ba su hana zakka ba, suka kuma riƙe musuluncin kamar yadda yake. Wa minhum man huwa mutaraddidun, cikinsu kuma akwai wanda suke kokonto, su ba su yi musulunci ba, sannan kuma su ba su bar musulunci din ba, suna kai kawo. Wa bainama hum kadhalik, ya ce suna cikin wannan hali wayannan kabila, idh aqbalat ilaihim Sajahi bintul Haritha at-Taghlibiyya, sai ga wata mata ta fito a cikin su wacce ake kiranta Sajahi bintul Harith, sai ta fito da da'awar annabta wacce take daga kabilar Tagliba. Fadda'atin nubuwata, wannan matan sai ta yi ikirarin annabta. Wa ma'aha junudun min qaumiha, sannan kuma ta samu runduna daga cikin mutanenta. Wa manil taffa ma'ahum, da kuma wanda suke kewayensu, wanda suke tare da ita, su ma suka amsa mata. Wa qad azamat ala ghazwil Madinati, wannan mata sai ta yi shiri domin ta zo ta yaƙi garin Madina. Falamma marrat bi biladi Bani Tamimin, lokacin da ta wuce ta garin Banu Tamim, da'athum ila amriha, sai ta yi kira, bi ma'ana ta kira su zuwa ga al'amarinta. Fastajaba laha aktharuhum, mafi yawan wannan kabila sai suka amsa mata. Wastalahat ma'ahum, sai ta yi sulhu tare da su, ala Allah takuna harbun bainahum, cewa ba za a samu yaƙi tsakaninsu ba. Thumma inna Malika bin Nuwaira, sai wani mutum da ake kiransa Malik bin Nuwaira, thanaha an ghazwil Madina, sai ya togace ta, bi ma'ana ya gargaɗe ta akan cewa kada ta nufaci Madina, kada ta ce za ta kai yaƙi Madina. Wa harradaha ala qitali Bani Yarbu, ya ce gara ta nufaci wurin da ake kira ko kuma kabilar da ake kiransu Banu Yarbo, saboda ta je ta yaƙe su. Wa baqiyatin nas, daga nan kuma ta yaƙi sauran mutane. Wa an tu'akhkhira ghazwal Madinati, ya ce amma ta jinkirta maganan zuwa Madina saboda mazajen da suke wurin cikin sahabban manzo sallama. Thumma qasadat Sajahi bi junudi hal Yamamata, daga nan wannan mata Sajah da ta fita sai ta nufaci Yamama inda Musailamatul Kadhab yake, lita'khudha min Musailamatil Kadhab, saboda ta karɓi wannan ƙasa na Yamama daga hannun Musailamatul Kadhab. Falamma sami'a Musailimatu bi masiriha ilaihi, lokacin da Musailama ya samu labarin cewa Sajah ta fito domin za ta zo garin shi, khafaha, sai ya tsorata da al'amarinta saboda yadda ya samu labarinta. Li'annahu mashghulun bi qitalil muslimina, kuma gashi shi lokacin ya shagaltu da yakar musulmai, yana kai farmaki kan musulmai. So yana suna daga cikin ababen da Sayyidina Abubakarin ya hau kalifancin manzo sallama ya tarar da su, wanda yanzu kamin a yi maganan aiki ana buƙatan a ɗinke wa'annan ɓaraka a kawo zaman lafiya. So wannan kuma yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yakan jarabci shugaba da shi, rashin zaman lafiya, saboda in babu shi babu kuma abin da zai tafi. Hatta addini yana tafiya ne yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi idan akwai zaman lafiya. Shi yasa za mu samu hatta sallah da take cikin a'zamul ibadat, sai da aka koyar da mu akwai sallar yaƙi daga ciki, ana tawayar da ita daga siffanta yadda take. Amma idan aka samu nitsuwa, Allah ya ce sai a tsayar da sallah kuma kamar yadda take cikakkiyarta. So don haka yana daga cikin ababen da sai na Abubakar ya fuskanta. Musailama yana kai musu hari. Ya ce wa zalika asna'a munawashatihi ma'ahum. Wannan mata za ta zo Yamama kasan shi a daidai lokacin da shi kuma yana kai farmakinsa kan musulmai. Qabla ma'arakatil Yamama, wannan duka ya faru ne kamin ma'arakatul Yamama. Za mu zo mu ji ma'arakatul Yamama a gaba, Wanda Khalid bin Walid ya yake shi. Fa arsala ila Sajahi, shi sai ya aika ma wannan mata da take da'awan annabta Saja, ya tulubu sulha ma'aha, ya ce yana neman su yi sulhu shi da ita, tunda yanzu ga halin da yake ciki, akwai yaƙi tsakaninsa da musulmai. Fasalahat ma'ahu ala an yu'tiyaha nisfal ardi, sai ta yadda ta yi sulhu da shi, amma da sharaɗin zai ba ta rabin ƙasar shi, zai ba ta rabin ƙasar shi. Dama shine manufan da'awar annabta da ta yi. Kamar yadda muka karanta a baya, babu wani abun alkhairi da zai zo face idan wannan abun ya karɓi, Allah ya haskaka hasken shi, to mutane kuma da yawa sai sun yi ta kwafiyin wannan abun, sai dai ba zai kai labari ba. Na Allah Maɗaukakin sarki shine abin da zai kai labari. Hatta Annabi Isa alaihi salam, lokacin da ya zo ya haskaka nashi haske, sai aka samu waɗanda suka yi ta da'awan cewa su ma Almasihu ne, nau'uka daban-daban, amma ga baki ɗaya daga baya sai nasu ya zamanto ya bunne, ba a jin shi, sai nashi da yake shine na Allah. Abin da yake na Allah shi yake saduwa, wanda yake ba na Allah ba yana yankewa. Kamar da muka ambata a baya cewa Imamu Malik da ya rubuta Muwatta, an samu Muwatta da yawa wanda dukkaninsu suka zo suka ɓace. Yanzu in aka ce maka Muwatta, sai dai ka ce na Imamu Malik. Me yasa? Saboda shi an yi shi domin Allah Maɗaukakin sarki ne. Suna Allah shine wanda yake saduwa, bi ma'ana yake kaiwa zuwa ga gaya. Thumma arsala ilaiha, shi kuma Musailama sai ya aika zuwa ga ita wannan Sajahi, ya tulubu zawaja minha, yana neman aurenta, ƙa'ilan ya ce: a hallaki an atazawwajaki wa akula bi qaumi wa qaumiki al-arab? Yace ko zaki yadda in aure ki, saboda mutane na da mutanenki sai su haɗa kai, sai mu cinye ƙasashen Larabawa. Qalat na'am, sai ta amsa ta ce eh. Bayan ta amsa, tarihi ya nuna ta yi aure ita da Musailama. Bayan aurensu bai daɗe ba, sai ya ce walamma sami'at bi qudumi Khalidin, sai labari ya zo musu cewa Sayyidina Abubakrin ya shirya Khalid da rundunar shi domin su fuskance su. Raja'at ila biladiha, daga nan sai ta gudu ta dawo garinta. Wa qamat fi Bani Taghliba, ta zauna a cikin kabilar ta na Bani Taghliba. Wakila ya ce, aka ce wani tarihi ya nuna cewa daga baya raja'at ilal Islami, sai ta dawo ta musulunta. Daga baya ta dawo ta musulunta. Wa matat bi Basra, ta je ta mutu a ƙasar Basra a shekara ta 50 da wani abu bayan hijira. Bi ma'ana ta mutu kenan a musulunci. So wannan shi ma Sajah da wayannan kabila Banu Tamimin, Sayyidina Abubakar shi ya yi tsayuwan daka a kansu, yana da Khalid bin Walid har aka kawar da su, ya zamanto su ma babu da kuma suna da'awan annabta da kuma yakan wanda ya ƙi ya bi su ya tsaya akan musulunci. So daga nan sai Banu Hanifata wa ma'arakatul Yamama, sai wata kabila da ake kira Banu Hanifa, wanda da su ne aka yi yaƙin da yake da tarihi a musulunci, wanda ake kiran wannan yaƙin ma'arakatul Yamama. Shine yaƙin Musailama, wanda shi wannan Musailamatu Ibnu Habib ya bayyana ne tun a shekara ta 9 bayan hijira na manzo Allah sallama. Tun Annabi sallama yana raye ya fara da'awar annabta. Lokacin da musulunci ya samu buɗi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi sallama cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah ce duk lokacin da kaga buɗi ya zo, ƙungiyoyi tawaga tawaga suna zuwa domin shiga musulunci, so don haka ka yi tasbihi Tare da godewa Ubangiji, ka isar da sako, za koma zuwa ga Allah. So wannan albishir na shigan mutane addini, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da alkawarin ga manzonsa, ya zamanto ƙasashe suna ta zuwa musulunta ko ta ina. So daga nan dukkan wanda yake da wani rashin lafiya a cikin zuciyarsa sai ya fara tunanin to shi ma ya za a yi ya kafa tashi daula, saboda ga yadda manzala sallama ya karɓo ƙasashe suna ta zuwa suna shiga. So Musailamatul Kadhab shi ma sai ya yi da'awa na annabta, sannan kuma ya ɗebi jama'a da yawa musamman cikin ƙabilarsa na Banu Hanifa. Mafi yawa daga cikin mutanen Banu Hanifa suka bi shi, sai dai kaɗan daga ciki akwai waɗanda ba su bi shi ba kuma suka tsayu suna cikin 'yan ƙabilarsa, sannan kuma suka tsayu akan da'awar musulunci. Daga cikinsu akwai wanda ake kira Thumamatu binu Athal, wanda Thumamatu binu Athal ya musulunta shi ma a hannun manzo Allah sallama. Lokacin annabi yana raye, shi sarki ne a wajen mutanensa. Wata rana Annabi sallama sai ya tura mishi ɗan sako, sai ya kama ɗan saƙon ya kashe. Labari sai da wajen manzo Allah sallama, annabi bai ji daɗin haka ba, ya ce wa sahabbai, duk wanda ya samu dama a cikin ku, ku zo min da shi. Sahabbai suka fita suka yi kwanto suka kama Thumama, sai gashi sun zo da shi wajen manzo Allah sallama. Annabi ya sanya aka ɗaure shi a cikin masallacin shi kwana 3. Wannan yana daga cikin hadithin da malaman hadithi suke kafa dalili na cewa halaccin wanda ba musulmi bai shiga masallaci. Ya halatta wanda ba musulmi bai shiga masallaci, saboda ga wannan ba musulmi ba ne, Annabi sallama ya sa aka ɗaure shi cikin masallacin shi, kuma har yana kwana a cikin masallacin har kwanaki guda 3. Ana kawo masa abinci daga gidan Annabi sallama, kuma kullum da safe Annabi sallama zai zo ya gana da shi, ya tambaye shi me kake ga ya kamata yi da kai. Ya ce idan ka kashe ni ka yi adalci, saboda akwai jinin ka a wuya na, bi ma'ana ni ma na kashe maka. Idan kuma kai afuwa, so daman ɗabi'ar ka ce da kashe dai ka da shi. Bayan kwana 3 Annabi sallama ya neme shi, ya ce to ka musulunta. Ya ce a'a, musulunci ne kuma baya buƙata. Annabi sallama ya sake shi, ya ce ka je an yi maka afuwa. Ya fita, bayan ya tafi wajen Madina ya yi wanka ya dawo, ya zo ya musulunta wajen manzo sallama da kanshi. So lokacin da wannan fitina ta taso bayan manzo sallama a cikin kabilarsa na Banu Hanifa, shi wannan Thumama yana daga cikin wanda suka yi tsayuwan daka wajen kiran mutanen shi akan cewa kada su bi bata. Yana cewa iyyakum wa amran muzliman la Nura fi, ya ce ina gargaɗin ku kan al'amari na fitina da ya taso muku wanda yake mai duhu baki kirin, babu haske a cikin shi. Har ma Thumama yana sa su suna kawo ayoyi da Musailama, saboda kamar da muka faɗa Musailama ya yi da'awan annabta, har ma yana shirya surorin shi. So Thumama sai ya ce su kawo surorinsu wanda aka saukar wa Musailama, shi kuma bari ya kawo wasu ayoyi a cikin Alkur'ani sai a gwada a gani. So don haka har ya ɗauko wata rana sura ta Difdi'a ta Musailama, wai surar kwaɗo. Yana cewa ya dif'u dikki lasharaba tamni'ina walal ma'a tukaddirina. Wai ya kwaɗo ki nitso, ba za ki iya hana a sha ruwa ba, sannan kuma ba za ki iya lalata wannan ruwa ɗin ba. Sai ce to bari a kawo wannan. Sai ya ɗauko cikin Suratul Ghafir aya ta 3, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ghafiri dhanbi wa qabili taubi shadidil iqabi dhi tawl la ilaha illa huwa ilaihi al-masir. Yace ka duba fasaha, aya ce guda ɗaya tana daga cikin guntayen ayoyi a cikin Alkur'ani. Yace amma an samu jumloli guda 6, kuma kowace jumla tana ɗauke da saƙo na ma'ana mai ƙarfin gaske, wanda ba a ji wani magana kamin shi irin wannan ba, sannan kuma a bayan shi ba wanda zai iya zuwa da magana irin wannan. Allah ya ce ghafiriz dhanbi shine mai gafarta zunuban bayinsa, laifukansu da suka yi wanda ya riga ya gabata. Wa qabili taubi shine mai karɓan tubansu in sun tuba akan abin da zai zo ba za su sake yi ba. Shadidil iqabi, sannan kuma Allah shine mai tsananin uquba kan wanda ya taurin kai ya tsayu akan laifin shi.
Sai yake cewa dhi tawli, kuma shine ma'abucin wadata, shine ma'abucin kyauta. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta a bisa cancanta sai shi. Ilaihil masir, zuwa gare shi makoma yake. So haka Sumama ya ta amfani yana jawo hankalin mutanen shi cewa kada su bi Musailama. Daga ciki akwai Ma'amar bin Kilab, shi ma yana daga cikin wanda suka tsaya domin da'awa cewa kada a bar tafarkin manzo Allah sallama. Annabawa sunnan su ne suna wafati, suna rasuwa, dukkan annabawan da suka gabata. Sannan kuma akwai Amir bin Maslama, shi ma yana daga cikin wanda suka yi wannan tsayuwan daka wajen kiran mutanen su cewa kada su bi Musailama. So yana daga ciki, kamar da muka faɗa, yaƙin Musailama musulmai sun gamu da jarabawa a cikin shi, kamar yadda za mu karanta a cikin wannan rubutu, yadda an kashe sahabbai da yawa a wannan yaƙi, mahaddata Alkur'ani an rasa su da yawa a wannan yaƙi, har sai da aka wayi gari, saboda shi Musailama ɗin matsafi ne shahararre na matsafi, har sai da ya kai sahabbai suna yi wa junansu wasiya da Suratul Baqara, suna cewa la yastati'u hal batala, ku riƙe karanta Suratul Baqara, dan sihiri ba zai taɓa iyawa da wannan sura ba, suratul Baqara. So don haka sun gamu da jarabawa a cikin wannan yaƙi. So shine a nan yake gaya muna cewa Banu Hanifata wa ma'arakatul Yamama, abin da ya faru da Banu Hanifa da kuma ma'araka na Yamama. Yace arsala Abubakrin Khalid bin al-Walid ila al-Yamamati. Sayyidina Abubakar ya tura Khalid bin al-Walid zuwa Yamama liqitali Bani Hanifata, domin yaƙin Banu Hanifa. Wa qad kana Abubakrin arsala qabla dhalika Ikrimata bin Abi Jahalin. Yace kamin tura Khalid, dama sayyidina Abubakar ya riga ya tura Ikrima Ibnu Abi Jahal. Daga baya sai ya sake ƙarfafa ya tura wani, shine sai ya tura Shurahabil bin Hasana, sai ya sake tura shi, shi ma komanda da tashi runduna da tashi tawaga suka bi bayan Ikrima. Daga nan kuma ya ce wa kana adadu jaishi Bani Hanifata, shi kuma Musailama yana da adadin mayaƙan da sun kai 40,000, sojoji 40,000. Walamma wasala Khalid, so daga baya bayan an tura Khalid, saboda in ba mu manta ba a bayan mun karanta lokacin da aka tura Ikrima, shi kuma Khalid an aika sa zuwa wannan Ghatfan. Sai na Bakar ya ce da shi idan ya gama da Ghatfan, so don haka yana iya wucewa zuwa Yamama domin ya je ya karfafi su Ikrima. So da haka daga nan Khalid sai ya wuce da tawagansa. Shine ya ce walamma wasala Khalid, lokacin da Khalid ya iso, ja'ala alal muqaddimati Shurahabil, yana isowa sai ya raba rundunar musulmai ya mayar da ita zuwa commands daban-daban, har kusan command guda biyar ko kuma huɗu ya rarraba su. Ya akwai wacce take muqaddima, sannan akwai group kuma wanda suke maimana, akwai kuma group da ake kiransu maisara, sannan kuma akwai group da shi Khalid din kansa yake jagorantansu. Sannan kuma daman shi Khalid, manzala sallama mun karanta a baya a yaƙin Mu'ta, annabi sallama ya kira sa da cewa saifun min suyufillah, takobi ne daga cikin takubban Allah. Lokaci a shekara ta 8 kenan da manzala sallama ya tura su Mu'ta, aka kashe Ja'far bin Abi Talib da Abdullahi bin Rawaha. Shi daga ƙarshe shi Khalid ya karɓi wannan tuta na sallama yake cewa akhadha sayfun min suyufillah, wani takobi daga cikin takubban Allah ya karɓa. So daga nan kuma ga alama na annabta, manzo Allah ya riga ya kira shi da takobi. So dukkan yaƙin da Khalid ya jagoranta ana samun nasara da izinin Allah. So don haka Khalid lokacin da iso ya raba wayannan runduna zuwa gida daban-daban. Ita kwaman na muqaddima sai ya saka Shurahabil ya zamanto shine kwamandan su. Sannan kuma wa alal maimanati Zaid ibn al-Khattab, akan kuma kwaman na maimana sai ya saka Zaid bin al-Khattab, yayan Sayyidina Umar ne, yayan Sayyidina Umar, sai ya nada shi shine kwamanda. Wa alal maisarati, maisara kuma sai ya sanya musu Aba Hudhaifa shine kwamandan su. Wata qaddamal muslimuna, daga nan musulmai sai suka shigo, hatta nazala bihim Khalidun ala kathibin. Khalid ya wuce da tawagarsa har sai da ya zo da su kan wani tudu, shine ala kathibin, yushrifu ala yamamati, daga kan tudun suna ganin cikin garin Yamama. Fadaraba bihi askarahu, daga nan Khalid sai ya sa base nashi a wurin, sai ya ajiye sojojin shi a wurin akan wannan tudu, suna hango cikin garin Yamama. Warayatul muhajirina ma'a Salimin maula Abi Hudhaifa, ya ɗauki tuta ta muhajirai, bi ma'ana Khalid ya sake sa wani group, su kuma group na muhajirai wayanda suke mutanen Makka, sai ya sa musu Salim maula Abi Hudhaifa, babban sahabin manzo Allah sallama. Annabi sallama ya ba shi certificate na koyar da Alqur'ani, ya ce a koyi Alqur'ani wajen mutane huɗu, Salim yana daga cikin su, maula Abi Hudhaifa. Warayatul ansari ma'a Thabit bin Qais, sannan kuma sai ya ba da tutan mutanen Madina a hannun Thabit bin Qais. Washtadda alqitalu, yaki yayi tsanani, hatta hafara Thabit bin Qais, har kwamandan mutanen Madina shine Thabit bin Qais, shi ma babban sahabi ne na manzala sallama, ya tona rami saboda fitina yayi fitina, yadda ake kashe musulmai wasu suna guduwa. Thabit bin Qais sai ya tona rami liqadamaihi, daidai kwabrin shi, sai ya binne fil ardi, a cikin ƙasa ya binne kafafuwansa don kar ya gudu, ila an safi saƙaihi, zuwa rabin kwabrinsa. Ba'da ma tahannata wa takaffana, kamin yayi haka sai da yayi shiri, ya sanya turare, ya kawo likkafani ya saka, saboda ya riga ya yi alkawarin cewa ba zai ja da baya ba a wannan fage. Ya fiskanta ya binne kansa, ya zamanto kawai ga makamai sai dai harbi kawai yake kaiwa, ba yadda za a iya juya da baya. Falam yazal thabitan, ya ce Thabit bin Qais bai gushe ba yana dawwame a wannan wuri yana ta farmaki hatta kutila, har sai da aka kashe shi, har sai da aka kashe shi. Shine malamai suke masa lakabi da cewa wanda ya yi wasilci bayan mutuwan shi. Thabit lokacin da aka kashe shi, da washe gari wani cikin sahabban manzo Allah sallama da ya kwanta bacci sai ya mafarkin Thabit bin Qais ya zo mishi a cikin bacci, sai yake cewa lokacin da aka kashe shi akwai sulken shi na yaƙi mai tsada. Wane sai ya faɗi wani wanda shi ma yana cikin musulmai, ya ce ya ɗauke sulken ya je ya ɓoye, kuma ya sata a wuri kaza, ya ɗora abu kaza da kaza a kanta ya rufe. So don haka in aka je za a samu wannan sulke. Ya ce don haka a je a ciro sulken a wurin a dawo da shi a baiwa kwamanda, shine Khalid bin Walid. Ya ce sannan kuma idan kuka koma gida Madina ku gaya wa khalifan manzo Allah sallama Sayyidina Abubakarin cewa wane da wane da wane suna bi na bashi, don haka a biya mini wannan bashin. Ya ce kuma kada in ka farka ka ce ai mafarki ne shikenan. Ya ce aka isar da wannan sako. Lokacin da wannan sahabi ya farka ya gaya wa Khalid bin Walid, Khalid ya tura, ana zuwa aka bincika wurin da ya faɗa, sai ga sulken Thabit bin Qais a wannan wuri. Aka dawo da shi wurin Khalid, aka dawo Madina aka bincika wa'anda ya ce suna bin sa bashi, kuma haka ne suna bin shi bashi. Shine malamai suke cewa ashe mutum yana iya wasilci bayan wafatin shi ta hanyar mafarkin wani, amma dole ya zamanto abin a bincika ya zama ya tabbata, kuma ya zama abun ya dace da shari'a, bai ci karo da shari'a ba abin da wani ya gani. Sannan kuma a tabbatar in wani ya mafarkin cewa wane da ya rasu ya ce wane da wane suna bin sa bashi, sai a bincika. Allah Maɗaukakin sarki yakan yi baiwa ga wasu cikin bayinsa su isar saboda a cire musu wannan kukumi da yake wuyansu. Kamar yadda muka sani cewa idan mutum ya mutuwa na shahada ana yafe masa dukkan zunuban shi sai abu guda ɗaya, shine illar dain. Haka manzo Allah ya ce sai dai bashi shine kawai zai hana shi tafiya aljanna. So da haka an kashe Thabit bin Qais a wannan wuri. Yace wa qala ba'd al-muhajirina li Salimi maula Abi Hudhaifata, bayan an kashe shi kwamandan wayannan mutane shine Thabit bin Qais, sai mutanen Salim Maula Abi Hudhaifa suke tambayansa, suka ce a taksha an nu'ta min qibalina, kana jin tsoron kada ya zamanto an ci yaƙi ta ɓangaren mu, bi ma'ana kada ya zama mu ɓangaren mu mun yi rauni har an ci wannan yaƙi ta gefen mu. Faƙala, sai Salim yake cewa bi isa hamilul qur'ani ana idan, ya ce idan har na yi rauni na bari yaƙi ya ci mu, to ai kuma bi isa hamilul qur'ani ana idan, ya ce tirda mahaddacin alqur'ani irina, a ce mahaddacin alqur'ani sannan kuma raggo a filin fage, ya ce tirda irina idan na zamanto zan yi sakaci. Kamar yadda muka faɗa ba, yana cikin makaranta alqur'ani. Annabi sallama tun yana raye yake faɗin cewa khudhul qur'an min arba'atin, annabi ya ce ku koyi alqur'ani wajen mutane guda huɗu. Manzo Allah sallama ya ba su lasisi shaida cewa in kana son koyon alqur'ani ka koya wajen mutum huɗu. Daga cikinsu akwai wannan Salim Maula Abi Hudhaifa, sannan kuma akwai Abdullahi bin Mas'ud, sannan akwai Ubayyu bin Ka'ab, sannan akwai Mu'adhu bin Jabal. Wayannan dukkanin su ƙwararru ne, gogaggu ne a cikin karatun alkur'ani. Wata ranar sallama yana jan sallah, sai ya iso kan wata aya, sai ayan ta cije, sai ya sake komawa daga can baya, ya sake karantowa, ya sake isowa, ayar bata tashi ba, ya sake komawa, sai ya tafi ruku'i. Bayan ya gama da ya juyo sai ya duba, sai ya ga wayanda suke bayansa, a cikin su akwai Ubayyu bin Ka'ab. Sai manzo Allah yake cewa ha Ubayyu bin Ka'ab, kana nan ya baka tayar da ni ba? Yake cewa in tayar da Annabi sallama? Ya ce a ina. Manzo Allah yake cewa a in ka ji irin wannan sai ka tayar, bi ma'ana mu'jiza ne na alqur'ani mai girma. So don haka wannan Salim yana daga ciki. Sannan kuma wannan za mu iya fahimtan manyan sahabbai ne na manzo Allah sallama a cikin waɗannan rundunoni da tawaga na Sayyidina Abubakrin. Ya ce wa hamala Khalidun bin Walid hatta jawazahum. Khalid bin Walid sai ya taso ya zo shi har sai da ya wuce cikin tawagar shi, cikin sojojin shi. Thumma raja'a, sannan sai ya sake dawowa. Thumma waqafa baina saffaini, sai ya zo ya tsaya tsakanin sahu guda biyu, sahun rundunar Musailama da kuma sahun rundunar shi Khalid, ya zamanto ya raba tsakaninsu. Wada'a ilal birazi, Khalid sai ya yi kira akan cewa to a dakatar da yaƙi, yanzu za a yi abin da ake kira mubaraza. Shine shi Khalid sai ya fito fagen fama, ya ce don haka yana neman dukkan wani wanda zai iya sai ya fito, sai a fiskance shi, sai a yi ɗaya da ɗaya, idan wani ya kashe wani sai wani ya sake fitowa. So wannan yake ƙara tabbatar maka da cewa sahabban manzo Allah sallama don Allah suke yi, shine komanda, shine shugaba. Inda a ce da wata manufa ta rayuwa yake, sai dai ya buya a wani waje yana turawa kawai da yaran gida suna fama. So amma shine ya fara ya fito domin yin mubaraza. Waja'ala la yubarizuhu ilaihi ahadun illa qatalahu, sai ya zamanto dukkan wanda ya fito sai Khalid ya kashe shi. Duk wanda zai fito daga gefen Musailama, Khalid zai kashe shi. Daga nan kuma mutanen Musailama suka sake shiga cikin yaƙi. Ya ce walam mashtaddal qitalu, lokacin da yaƙi ya sake tsananta, mayyaza Khalidul muhajirina min al-ansari min al-a'rabi, sai Khalid ya sake wani dubara, sai ya ware mutanen Makka ya mayar da su muhajirai gefe, ya ware al-ansar mutanen Madina, sai ya ware kuma Larabawa 'yan ƙauye, baƙi wayanda suke daga ƙauye, su ma sai ya sanya su a gefe. Waje ala kulla qabilatin tahta rayatin, ya sanya kowace ƙabila tana ƙarƙashin wani kwamanda da tutansu, hatta ya arifan nasu min aina yu'tauna, saboda har mutane su gane wani ɓangare ne za su yi rauni. Idan kowa suka san ga gefen, an ce wannan kuna ta hagu, wannan kuna ɓangaren dama, ga kwamandan ku, ku mutanen ansar kuna can, al-muhajirun kuna can, sannan kuma al-arab kuna gefen nan, to kowa za su yi tsayuwan daka. Wasabar al-muslimuna, ya ce musulmai suka yi haƙuri sosai. Walam yu'had mithluhu, ba a taɓa ganin irin wannan jarabawa da suka gamu da shi ba, sannan ba a taɓa ganin irin haƙuri da suka yi ba kamar wannan lokaci. Ya ce walam ya zalu, ba su gushe ba, Ya taqaddamuna ila nuhuri aduwwihim, suna ta tahowa suna fiskantar makiyansu, hatta fataha Allahu alaihim, har Allah Maɗaukakin sarki ya ba da buɗe a gare su. Wa wallal kuffarul adbara, kafiran suka juya baya, hatta dakhalu ila makanin yusamma hadiqatal mauti, har su kafiran suka gudu suka shiga wani waje da ake kiransa hadiqatul maut, kamar a ce lambun mutuwa na Musailamatul Kazzab, suka shiga wannan waje. Wa aghlaqat Banu Hanifatal hadiqata alaihim, da suka shiga sai suka kulle kofofin wannan lambu, kofofin wannan hadika. Wa hata bihim sahabatu, sahabbai suka zo suka kewaye wannan hadika din. Wa qala al-Bara'u bin Malik, Bara'u bin Malik yake cewa: ya ma'sharal muslimina, ya ku taron musulmai, alquni alaihim fil hadiqati, alquni alaihim fil hadiqati, ya ce ku ɗaga ni ku sanya ni a cikin majajjawa ko kuma cikin garkuwa, sai ku jefa ni a cikin lambun, saboda sun kulle ƙofa ba ta inda za a shiga. Fahtamaluhu, suka ɗauke sa fawqal jahafi wa hiya turus, suka sa sa akan garkuwa. Thumma rafa'u turusa, sannan suka ɗaga garkuwan birri mahida mashi, suka sassa mashinsu suka ɗaga garkuwan, hatta alqauhu alaihim, har suka jefa shi cikin su. Shi wannan Bara'u bin Malik shi ma ɗaya ne cikin manyan sahabban manzo Allah sallama, ɗaya ne cikin manyan sahabban manzo Allah sallama, har ma yana daga cikin sahabbai wanda manzo Allah sallama yake cewa law aqsama ala Allah la abarrahu, in yayi rantsuwa da Allah so Allah baya kunyatar da shi. So har ma sahabbai suka wayi gari idan suka je wani yaƙi, fitina ta yi fitina, suna neman buɗi, sai su zo su same shi su ce da shi: Bara'u bin Malik, ka ce ka rantse da Allah daga yanzu ba za a sake cin nasara a kanmu ba. To in ya ce ya rantse da Allah daga yanzu sai dai mu ci nasara, shikenan ba za a sake cin nasara a kansu ba. Duk abin da ya ce abu kaza zai faru, to Allah baya ba shi kunya. Ba addu'a ba kawai, in ya ce za a yi abu kaza to za a yi, in ya ce za a yi ruwa to za a yi ruwan sama yau. Allah Maɗaukakin sarki baya ba shi kunya. So don haka Bara'u bin Malik ya ce su jefa shi, suka jefa shi a cikin wannan hadika. Min fauki suriha, suka jefa shi ta saman katanga. Falam yazal yuqatiluhum, da ya fada ciki bai gushe ba yana yakar su, duna babiha hatta fataha, bi ma'ana duna babiha, yana ta ƙoƙarin ya iso ƙofa, su kuma suna ta ƙoƙarin su yake shi don kar ya samu ya buɗe kofan sauran musulmai su shiga. Hatta fatahahu, har ya samu ya buɗe kofan. Wa dakhala almuslimuna alhadiqata, musulmai suka shigo cikin wannan hadika, min hitaniha wa abwabiha, wasu suna shigowa ta katanga, wasu suna shiga ta ƙofa. Yaqtuluna man fiha, suna kashe wanda ke ciki, minal murtaddina, na mutanen Musailama, min ahli Yamama, daga mutanen wannan gari na Yamama. Hatta khalasu ila Musailama, har suka samu suka isa zuwa ga shi wannan wanda ya da'awar annabta, Musailamatul Kadhab. Fataqaddama ilaihi Wahashiyu bin Harbin, sai wani sahabi da ake kiransa Wahashiyu bin Harb sai ya samu ya iso kan Musailama. Faramahu bi harbatihi, sai ya harbe sa da mashinsa, fa asabahu fa qatalahu, ya same shi ya kashe shi. Wannan Wahashiyu shine wanda ya kashe Hamza a yaƙin Uhud, ya kashe baffan manzo Allah sallama, wanda Annabi sallama ya ji zafi, ya ji ciwon wannan abin. Daga baya kuma Wahashiyu ya zo ya musulunta, ya zo ya musulunta. So daga nan kuma Wahashiyu ya ce yana addu'an yadda ya kashe Hamza, wani tauraruwa daga cikin taurari na musulunci, yana fatan Allah ya bashi dama kuma ya sake kashe wani tauraro daga cikin taurari na kafirci, saboda ya zamanto mishi fansa akan kashe Hamza. So ashe Allah ya amsa addu'an shi, shi sai gashi shine ya kashe Musailamatul Kadhab. Kamar yadda muka faɗi, tarihin yaƙin Musailama yana da tarihi a musulunci saboda irin fitina da gwagwarmaya da musulmai suka yi fama da shi. Yace wa kana jumlatu man qutila qariban min 10,000, ya ce daga cikin sojojin Musailama wanda aka kashe sun kai mutum 10,000. Wa qutila minal muslimina 600, aka kashe wa musulmai kuma mutum 600.
Wani riwaya kuma ya nuna 1,200 daga cikin sojojin musulmai. Sannan kuma akwai sahabban manzon Allah da yawa. Ya ce walaja albaquna ila qal'ati, sai ya zamanto sauran mutanen Musailama sai suka gudu suka koma ganuwa suna ɓuɓɓuya. Fasalahahum Khalidun, sai Khalid ya kira su aka yi sulhu, ya yi sulhu da su tunda an riga an ci ƙarfin su. Wa da'ahum ila Islami, ya kuma nemi su musulunta. Fa aslamu an akhirihim, gaba ɗayan su sai suka musulunta a hannun Khalid. Wa kana qad subiya minhum man adarakahu qabla ad-dukhuli ila al-hisn. Khalid ya kama fursunonin yaƙi wanda ya riga ya kama su tun kamin ya ci galaba a kansu, kamin su gudu su shiga cikin ganuwa. Wa minhumul mar'atu allati tasarra biha Ali ibn Abi Talib. A cikin wayanda aka kama fursunonin yaƙi ne ma Sayyidina Ali yayi sadaka da ɗaya daga cikinsu. Fa anjabat lahu Muhammadan, ta haifa mishi ɗa da ake kiransa Muhammad, alladhi yuqalu lahu Muhammadu bin al-Hanafiya, wanda ake kiransa Muhammadu bin al-Hanafiya. Ɗaya ne cikin manya-manyan malamai a Ahlul Baiti na manzo Allah sallama, saboda ɗa ne a wajen Sayyidina Ali, amma ana kiransa Muhammadu bin al-Hanafiya saboda ita mahaifiyarsa ita ce wannan 'yar Banu Hanifa ɗin, 'yar kabilan su Musailama, ana aka samu ta. Sannan Sayyidina Ali ya sadaka da ita ta haifa Muhammad bin al-Hanafiya, ɗaya daga cikin Ahlul Bait. Sannan kuma wannan yana nuna muna kenan ashe Sayyidina Ali yana tare cikin rundunonin Sayyidina Abubakar, ba kamar yadda wasu wanda suke son aibanta sahabbai suke riya cewa Sayyidina Ali baya tare da su. A yana tare da su a cikin wayannan. Daga nan ne ma ya samu wannan mata wanda ana kiranta Khawlatu binti Qais ko Khawlatu bintu Ja'far bint Qais. So wannan yana daga cikin ababen da musulmai suka gamu da shi a wannan lokaci na Musailama. Sun gamu da fitina wanda yake mai girman gaske. Sannan kuma a wannan lokaci sahabban manzon Allah da yawa manya-manya suka yi shahada. Daga cikinsu kamar da muka ambata akwai wancan Thabit bin Qais, ɗaya ne cikin manya-manyan sahabbai na manzon Allah sallama, shi ma a wannan wuri ya yi shahada. Akwai Zaid bin al-Khattab, yayan Sayyidina Umar, wanda lokacin da labari ya samu Sayyidina Umar cewa an kashe yayansa a wannan yaƙi na Yamama, sai yake cewa yayansa ya riga shi kan ababe guda biyu manya-manya, ya riga sa musulunta, sannan kuma gashi ya riga sa samun shahada, ya riga shi samun shahada. Sannan akwai Abdullahi bin Suhail, shi ma makarancin Alkur'ani ne, shi ma a wannan yaƙi aka kashe shi. Sannan akwai Abu Dujana, shi ma makarancin Alkur'ani ne, a wannan yaƙin aka kashe shi, wanda suka ce ma an sare mishi kafa kuma da kafa ɗaya ta wannan yaƙi na Yamama. Duka manufansu shine a kawar da Musailamatul Kazzab saboda ya yi da'awar annabta. Sannan kuma kamar yadda za mu samu a gaba, Annabi sallama ya riga ya yi ishara tun yana raye da wannan abin da zai samu Musailama. Lokacin da Musailama ɗin ya rubuta manzala sallama wasiƙa, yake cewa shi ma annabi ne aka aiko shi, amma ya yarda da annabtan manzon Allah, sai dai yana son su yi tarayya, annabi ya zamanto annabin Larabawa, shi kuma a bar ya zamanto annabin Banu Hanifa. Manzon Allah sallama yake cewa babu abin da zan yaddar maka da shi ko da kaman wannan yanki, ya ce sannan kuma ba za ka wuce abin da Allah ya kaddara maka ba, kuma ba za ka wuce abin da aka nuna mini ba. So za mu samu a gaba manzo Allah sallama ya faɗi mafarki da yayi dangane da shi Musailama. So shi yasa mafarkin kuma ya zo ya tabbata ta hannun Sayyidina Abubakar. So wannan Dujana, Abu Dujana yana daga cikin wayanda su ma suka yi shahada a wannan yaƙin. Akwai Abbadu bin Bishir, shi ma sahabin manzo Allah ne babba, wanda Mus'ab ya musuluntar da shi, Mus'ab bin Umair, mun san tarihin Mus'ab. Sannan shi wannan sahabin yana da karama, shi Ubadu bin Bashar wanda ya shahada a nan. Wata rana ya je gida na sallama suka yi hira. Bayan sun watse yana dawowa, akwai duhu mai tsanani, yana riƙe da sanda a hannunsa, sai kawai sandan ya zamanto tana haske kamar yadda torchlight yake haske, ya haska hanya da ita har zuwa gidan shi. Har yanzu a cikin wanda suka yi shahada a wannan yaƙin akwai Tufail Tufailu bin Amr. Tufailu bin Amr, shi ma wannan Tufailu bin Amr yana cikin mayan sahabban manzo Allah, ya musulunta tun da wuri, yana daga mutumin Yaman ne. Lokacin da yasa zai taho Makka irin aikin hajji na jahiliya, sai mutanen shi a Yaman sai suka zaunar da shi dattijai, sai aka ce mishi to akwai wata fitina da ta kunno kai a garin Makka yanzu. So don haka za su gaya masa cewa idan ka shiga garin ka yi taka tsantsan, akwai wani matashi duk inda ya tsaya yana magana mutane suna cincirindo akan maganan shi, idan ka bi shi ka saurare shi zai batar da kai. So don haka duk inda ka gan shi ka canza hanya. Tufail ya ce lokacin da ya shigo garin Makka, in yayi tafiya sai je ya tarar da manzo Allah sallama yana magana, mutane sun taru suna sai ya canza hanya. Har ya gaji, daga ƙarshe sai ya nemi auduga guda biyu sai ya toshe kunnuwansa, shi yasa ake kiransa zal qutnatain, zal qutnatain. Sai ya toshe kunnuwansa da auduga guda biyu. Ya ce duk inda ya bi zai ga manzo Allah sallama, bai son ya ji magana shi. Daga ƙarshe sai yake tambayan kanshi, yake cewa to su mutanen nan da suka bani wannan labarin, su ya aka yi da suka ji ba su ɓata ba, ko kuma ba su ji ba su ma suka gaya mini? Sai yake cewa bari ya cire, shi ma abucin basira ne, dama yana daga cikin mawaƙan Larabawa kamin musulunci. Ya cire audugan ya zo ya saurari manzo Allah sallama yana karatun Alkur'ani. Bayan annabi ya gama sai yake cewa yawwa, ashe dama abin da ba a son ya ji kenan. So daga lokacin kuma sai ya musulunta. Sai ga Tufail ya dawo Yaman cikin mutanen shi, shi ma yana da'awa, yana kiransu zuwa ga musulunci. So don haka shi ma ya yi shahada a wannan yaƙi na Yamama, shine yaƙin Musailamatul Kazzab. So wayannan suna daga cikin manya-manyan sahabban manzo Allah sallama wanda suka bayar da lokuta, suka bayar da rayuwansu wajen tabbatar da wannan addini na musulunci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya jinjina musu a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma. So don haka yana daga cikin haƙƙi akan sauran al'umma da za su biyo bayansu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. So wanda suka biyo bayan sahabbai, sahabbai suna da haƙƙi a kansu su yi ta musu addu'a. In ba don wannan gwagwarmaya da suka yi ba, fitintunu da ya taso da musuluncin ba zai iso kanmu ba, da ba zai yaɗu har ya iso kanmu ba. So amma sai suka bayar da rayuwarsu. Sannan kuma kamar yadda za mu zo mu ji a gaban insha Allahu ta'ala, a dalilin wannan ma'araka na Yamama ya sanya har aka fara tunanin buga Alkur'ani ya zamanto kwafi wanda yake haɗaɗɗe a wuri ɗaya a dunkule, wanda da yana rubuce akan ababe daban-daban, yana rubuce akan waɗansu fatu, akan waɗansu duwatsu da waɗansu abubuwa. So ganin yadda mahaddata Alkur'ani da yawa aka rasa su a wannan ma'araka na Yamama, wanda daga ƙarshe kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da nasara a hannun kwamandan Sayyidina Abubakarin suka tabbatar. So wannan yana daga cikin ababen da Sayyidina Abubakarin ya yi ta yi. So kwata-kwata mulkin da ya karɓa, wanda kamar muka ce dalilin rubuta littafin saboda tabbatar da adalcinsu, mulkin da ya karɓa ba wai ya ji daɗin shi ba ne, a'a, mulki ne wanda ya tsayu domin kawar da fitintunun da suka tunkari wannan addini. Kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ya zaɓe shi domin ya yadda wannan, saboda manzala sallama ya faɗi cewa abun nan Sayyidina Abubakarin shine mafi alkhairin mutane in dai ba annabi ba ne, in dai kai ba annabi ba ne. Allah ya haɗa shi da abokantakan manzo Allah sallama. Hijira manzo Allah sallama da zai yi, manzo Allah bai tafi da kowa ba, da Sayyidina Abubakarin ya zaɓa domin su yi hijiran nan tare. Sannan kuma manzo Allah sallama yayi wafati, aka binne shi. Allah ya zaɓi cewa in Sayyidina Abubakarin yayi wafati a zo a binne shi a kusa da abokin shi, saboda Aisha matan manzo Allah sallama, yar Sayyidina Abubakarin, wata rana ta tambayi babanta. Yana daga cikin baiwa da Allah Maɗaukakin sarki wa Sayyidina Abubakarin, Allah ya bashi sanin fassarar mafarki. So da haka ta tambayi mahaifinta akan cewa ta yi mafarkin taurari guda uku sun faɗo a cikin ɗakinta. Sai Sayyidina Abubakarin ya yi shiru bai ce mata komai ba. Ta sake tambayan sai ya ƙyale ta, bai ba ta amsa ba. Sai lokacin da manzo Allah sallama Allah ya karɓi rayuwan shi, Sai aka binne shi a ɗakin Aisha. Sai na Bakar ya ce da Aisha, to ga tauraro ɗaya, saura guda biyun suna zuwa. Wanda kika yi mafarki, tauraro ɗayan gashi ne ya faɗo a ɗakin ki, guda biyun suna zuwa. Waye guda biyun? Shine Sayyidina Abubakar. Da ya wafati sai aka binne shi a ɗakin Aisha. Sai kuma Sayyidina Umar. Saboda hukunci na Allah, ita Aisha ta riga ta yi wa kanta bukin wannan wurin, take cewa in ta rasu a binne ta a wannan wurin. Lokacin da Sayyidina Umar ba shi da lafiya, ya turo a roƙe ta akan cewa idan ya riga ta rasuwa to ta yi haƙuri a binne shi, in ita riga shi a binne ta a wurin. Aisha ta amince. Sayyidina Umar yake cewa ɗan shi, ka bari sai bayan wafati na sai ka je ka tambayi Aisha ta bani hadda gaske ne ko kuma ta ji nauyi na saboda ni ne shugaba shi yasa ta amince. In ta ce ta ji nauyi ne, shikenan a binne ni a Baki'a inda ake binne kowa. Idan kuma ta ce har da gaske ta bani, to shikenan sai a binne ni a wurin. Bayan wafatin Sayyidina Umar, ɗan shi ya zo ya tambayi Aisha, Aisha take cewa ta ba shi har ga Allah, don haka shi ma aka binne shi a gefen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So don haka muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon sanya su cikin addu'o'inmu, ya sanya mu kuma cikin wayanda Allah yake cewa za su biyo bayan su suna ma kansu addu'o'i kuma suna yi ma wayanda suka rigaye su imani addu'a. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wayanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai din. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.